Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ranar da aka kai Ramatu ɗakinta, a ranar Malam ya angwance ba tare da ya yi la'akari da irin kukan da take yi ba. 3 months later. Laulayi sosai Salamatu ke yi, duk ta zabke ta yamushe kamar cinyayyen slippers. Sosai take shan wuya, inda Ramatu da kuma Rumasa'u da kuma ɗanta mai shekaru 12 suke kula da ita. Sosai ɗan Rumasa'u yake son cikin jikin Salamatu, har ya kai ga ya ce in mace ta haifa za ta zamo matar shi. Da ya ga Salamatu ta share zancen, sai ya je wajen su Malam ya ce musu shi kam yana son abin da Salamatu za ta haifa. Cikin dariya irin ta manya aka mishi alƙawarin haɗa su aure nan gaba. Rumasa'u ta girme su sosai kuma ta kasance mata ga Abdullahi, wanda yake aboki ga Malam da kuma ƙanin shi Abubakar. Saboda gabaki ɗaya kusan sa'anni ne, amma Abdullahi ya ɗan girme su, da yake Malam da Abubakar ‘yan uba ne. Abdullahi ya yi auren wuri because ya kasance mabuƙaci, gudun kar ya faɗa ga halaka. Shi ma Malam bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ce yana son. Ba ɓata lokaci suka nema wa babansu Malam magana, wanda ya kasance babban abokin baban shi kafin su rasu kenan. Tsoffin sun yaba da ƙoƙarin da suka yi ganin sun yakice kunya. Nan aka tambaye su ko suna da wanda suke so, nan suka ce suna da shi. Ba ɓata lokaci manya suka shiga maganar. A taƙaice dai auren soyayya suka yi. Bayan wata ɗaya Rumasa'u ta sami shigar ciki, sosai aka yi murna. Lokacin da ta haihu aka yi sa'a ta haifi santalelen namiji, kuma a lokacin ma matar Malam ita ma ta kusa haihuwa. Ranar suna yaro ya ji suna Iqbal. Sosai suke hidima da ita, duk da ita ɗin ma Ramatu tana da nata shigar cikin, amma ko kaɗan bai ba ta matsala ba. Rana ɗaya Allah ya musu haihuwa, inda dukkaninsu suka haifi mata. Ana gobe suna Allah ya yi wa ‘yar Ramatu rasuwa. Sosai mutuwar ya jijjiga su. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata. Allah sarki. Ranar suna kuma aka raɗa wa baby Zulfa'u, wadda daman shi Ramatu za ta sa wa ‘yarta. Zuwa dare kuma Salamatu ta fara ciwon ciki, abu kamar wasa jiki ya ƙi ya sake ta. Ramatu kuwa nan da nan ba ta iya matsawa ko da saƙon ɗaya, ba ta barinta. Dab da asuba Salamatu ta ba wa Ramatu kyautar Zulfa'u halak malak. Ta faɗa mata alƙawarin auren da ke tsakanin Iqbal da kuma Zulfa'u. Sannan ta ƙara neman yafiyarta kafin Allah ya amshi ranta. Kuka sosai Ramatu ta yi lokacin da Salamatu ta mutu. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta. Bayan shekara 2 sosai Zulfa ta yi wayo har an yaye ta ma. Son da Umma ke mata kuwa ko 'yar cikinta albarka. Tafiya ce ta kama Abubakar da Abdullahi mijin Rumasa'u saboda neman su da ake yi a garin Abuja. Kasancewar dukkaninsu sun yi karatu sosai. Malam ma ya so zuwa, amma saboda matsayin da yake da shi na sarkin Azare ya sa bai samu zuwa ba. Tare da iyalansa ya tafi saboda ba yanda za a yi ya bar su. Inda Abubakar ya ce shi sai an kwana 2 zai taho. Bayan sati 2 Abubakar ya bi bayan su. Allah sarki, ashe ajalin shi ne ke kiran shi. Because ko rabin hanya ba su yi ba Allah ya mai hatsarin mota. Lokacin da labarin mutuwar ta riske su, sun shiga tashin hankali matuƙa, inda Ramatu ta dinga sumewa. Sosai abin ya ba wa Malam mamaki, a ce ba mijinta ba ne ya rasu, amma shi ne take yi haka. Nan kuwa ya ɗaura ayar tambaya a kai. Sai da ta yi wata 2 kafin ta dawo daidai, duk da ta san abin da take yi ba shi da kyau, amma babu yadda ta iya. Nan kuwa soyayyar da take ma Zulfa'u ya daɗu. 10 years later, abubuwa da dama sun faru a shekarun da suka wuce. Har yanzu Umma bata sake yin wani ciki ba, amma bata wani damu ba. Sosai take son Zulfa, in ka ga Zulfa ba za ka taɓa cewa ba ita ta haife ta ba. Zulfa black beauty ce. Kyakkyawa ce sosai, tana son wasa, shi yasa ma ko a school in bata yi na ƙarshen aji ba to za ta yi na biyu da ƙarshe. Amma ko a kwalar rigarta. Tana da ƙawa ɗaya tak mai suna Ƙuwaisa, ita ma ɗin halinsu ɗaya, amma sai dai Kuwa ta fi Zuli zafin rai. Zuli ba ta da kunya ko kaɗan. Na ce ta sha a mama, ga ta shagwaɓaɓɓiya, duk abin da take so tana samu. Sau da dama Iqbal yakan zo Azare, amma abin mamaki ko sunan Zulfa baya son ji. Idan ya zo Because shi gabaki ɗaya baya son baƙar mace. Zulu fa ba wata baƙa ba ce ba. Duk sanda Zulu ta ji zai so har wani farin ciki take jin ta a ciki duk da cewar ta ƙaramar yarinya. Lokacin da Iqbal ya zo da Yusaira a matsayin wadda zai aura, sosai Zulu ta nuna rashin jin daɗinta because gabaki ɗaya sai ta ji Yusaira ɗin bata mata ba. Wasa suke inda take yin zane a cikin ƙasa, kuma haka kawai take jin wani iri a cikin zuciyarta wanda ba za ta ce ga takamaimai abin da ke damunta ba. Wasu arnayen motoci ne suka shararo cikin garinsu. Zaune yake a bayan mota, manyan idanun shi a rufe, ga girar na cike da gashi, eyelashes ɗin shi ma abin kallo. Jefi-jefi yake sakin wasu murmushi wanda suke bayyanar da ɓoyayyen sirrin kyawun fuskar shi. Because tun da ya ji sunan wannan garin ya tsinci kanshi cikin farin ciki mara misaltuwa. Motocin da suka gani ne ya sa su rugawa ƙofar fada a guje ita da sauran yaran, because sun san duk baƙin da suka shigo cikin garin da mota to la shakka wajen malam suka zo. Fakawa suka yi, sannan wani bature ya zo ya buɗe mishi mota. Ƙafar damar shi da yake cikin Christian Louboutin shoe ne ya fara masa sallama. Sosai takalmin ya ɗauki hankalinta. Shi ya sa ma bata san lokacin da ya ƙarasa fitowa ba. Shi kuwa sai da ya yi 5 minutes jingine da mota, ga kuma hannun shi da ya sa ya riƙe saitin zuciyar shi. Zaro ido ta ganin Balarabe a gabansu. A zuciyarta tana faɗin, dama akwai wanda suka fi Iqbal kyau ne. Shi kuwa tun da aka buɗe mishi ƙofa ya hango ta. Wani mashi ne ya kai ƙahon zuciyar shi, wani mugun soka mishi aka yi. Shi ya sa ma bai fito da wuri ba. Gabanta ya nufa straight tare da tsugunnawa inda duk mutanen wajen suka yi tsit suna bin shi da na mujiya. Hannun shi ya sa ya rufe mata baki don lokacin har ya fara tsiyayar yawu. Ganin shi a gabanta ba ƙaramin mamaki ya bata ba, har za ta fara mai rashin kunya. Wanda ya daidai da ɗauko handkerchief ɗin shi da ya yi. Idanuwansu na haɗuwa ta nemi duk rashin kunyarta ta rasa saboda mugun kwarjinin da ya mata. Shi kam wani irin shock ya dinga yi, cikin sauri ya janye ƙwayar idanun shi daga cikin nata, sannan ya saki wani murmushin da ya fito daga ƙasan zuciyar shi. Handkerchief ɗin hannun shi ya sa ya goge mata inda yawu ya ɓata, sannan ya mayar da handkerchief ɗin aljihun shi. Hura mata idon da ya yi ne ya sa ta sunkuyar da kanta tare da sakin murmushi.
Ka min kyau, ɗan gaye. Hibba, ki zo ki ce mai ya min kyau da Turanci kuma ni ina son shi. Ta faɗa da ƙarfi because Hibban nata bayanta ne kuma duk a zatenta baya jin Hausa. Saboda Hibba tana ta bayanta ne kuma duk a zatenta baya jin Hausa. Wani murmushi ne ya sake subuce mai jin abin da ta ce, amma abin da Hibba ta ce ne ya sa murmushin shi ɓacewa. Ke wace irin jaka ce wai? Daman ta ya za a yi ki san me za ki faɗa bayan ƙwaƙwalwar kifi ce gare ki, ko kuma an ce miki wannan sa'an ki ne? To in faɗa miki, ko mafarki kike yi gwanda ki farfaɗo saboda wannan Balaraben ya miki nisa. Shi ne abin da Hibba ta ce. Daga kawai ta ce ki zo ki mai Turanci shine za ki ci mata fuska? Kuwa ta faɗa cikin ɓacin rai. Kallon shi ya mayar ga Zuli da ta ce, don Allah ba don halina ba ki taya ni faɗa mai kar ya tafi. Ganin yadda Hibba ke yi ne ya sa shi yin magana, daman kuma bai yi niyya ba. Amma kuma a halin yanzu ƙafar shi ta gama yin tsami. Ni ma ina son ki. Suka ji daddaɗan muryar shi ya faɗa. Ai daskarewa suka yi suna kallon shi da mamaki. Wani murmushi Zuli ta saki jin abin da ya ce, miƙewa ya yi a hankali sannan ya ce, me sunanki? Zulfa. Ta faɗa cikin hanzari because ta ga alamun tafiya yake shirin yi. Juyawa ya still murmushi a saman fuskar shi sannan ya ce, daga yau kin tashi daga Zulfa, kin koma Zulin mu. Kin koma Zulin Murad. Yana gama faɗin haka ya yi gaba, wanda bai san hakan ta faru ba because bai gaji da ganinta ba, amma ya iya. Babu abin da take maimaitawa a zuciyarta sai Zulin Murad. Wani irin murmushi take saki tana mai jinta a cikin wani yanayi na daban, duk da ƙarancin shekarunta. Gwalo ta yi Hibba sannan ta ce, ya kika gani? Kin ƙi min magana da Turanci. Kin ƙi yin magana da Turanci, ashe dai shi ɗin ma yana jin Hausa. Nan kuwa kowa ya fara ma Hibba dariya. Wata dai ta ji kunya a hirɗinki. Oh, daman wace kunya ce, dama wata kunya ce da ke, amma gaskiya kin ba da mata da yawa. Hibba ta faɗa cikin ɓacin rai. Gwalo ta sakar mata sannan ta ce, wannan kuma ba damuwarki ba ne tunda kin ga shi ɗin ma ya ce yana sona.
Ai nan yara suka sake sa dariya sosai Hibba ta ji haushi. Ai ba su ankara ba suka ga Hibba ta cakumo wuyar rigarta. Kyakkyawar riƙo ta wa Zulfa inda yara sai janye ta suke, ai ba su ankara ba suka ji ƙarar farkewar abu. Ashe Hibba ce ta farka wa Zulfa riga. Nan kuwa ƙirjinta ya bayyana, Hibba ba ta yi wata wata ba ta gantsara mata cizo. Ta gantsara mata cizo da yake ya fara fitowa, wata ƙarar ta fasa wanda ya haddasa wa Murad da ke gaban mai martaba Sarkin Azare wata faɗuwar gaba. Cikin sauri ya dafe saitin zuciyar shi. Lafiya dai ko? Malam ya tambaya. Ina zuwa, ya faɗa tare da ficewa. Hango taron yara yayi ana rabon faɗa, cikin sassarfa ya ƙarasa wajen. Daidai lokacin da Umma ta fito daga fada da hijabi a baibai. Abin da ya gani ne ya sa ran shi mummunan ɓaci, ai bai san lokacin da ya finciko Hibba ba. Wani zazzafan mari ya kife ta da shi wanda ya yi daidai da isowar Umma wajen. Cikin sauri ta ɗago Zulfa da ke tsugunne tana kuka. Tana ganin Umma ta rungume ta tsam tare da sakin wani irin ƙara sanadiyar ƙirjinta da ya gogu a jikin Umma. A rikice ya juyo wajenta da niyyar ya kamo ta, amma ganin Umma ya sa shi dakatawa. Idanun shi sun yi jawur, ga jijiyoyin kanshi duk sun fito. Ganin jini a jikin himar ɗin Umma ya sa shi sake birkicewa. Ai wani hauri ya kuma kai mata. Marin da ya kuma kai mata ne ya sa ta fashewa da kuka. Ga bakinta da ya fara jini dalilin fitar da haƙorin ta yi. Lulluɓe Zulfa aka yi sannan aka wuce da ita cikin fada. Wani zazzafan zazzaɓi ne ya rufe ta, cikin nutsuwa Umma ta goge mata da yake fitar gurin da yake fitar da jini. Komawa ya yi cikin fada ɗin da nufin zai ganta, amma wayan bai ga inda suka shige ba, sosai ya ji ba daɗi. Haka ya koma wajen mai gari suka ci gaba da tattaunawa akan abin da ya zo saboda shi. Ganin da mai gari ya yi kamar hankalin Murad baya wajen ya sa shi sallamar su akan su je su huta, zuwa gobe za su ci gaba. Fita ya yi waje, nan ya hango kowa, ba ɓata lokaci ya kira ta, "Please, ina ne gidan su Zulin Murad?" Sunan ta dinga juyawa a cikin kwanyarta, sai a lokacin ta tuna ya ce daga yau sunan ƙawarta ya tashi daga Zulfa ya koma Zulin Murad. Murmushi ta saki sannan ta ce, "Daman wajenta zan je." "Yauwa, kai ni na gaishe ta," ya faɗa cikin hanzari. Jerawa suka yi sannan suka fara tafiya ba tare da kowannensu ya sake magana ba. Sosai take jin daɗi a zuciyarta, wai ga ta ga Balarabe suna tafiya. Tsayar da shi ta sannan ta ma Umma magana akan tana tare da wani. Gyarawa Zulfa kwanciya aka yi ta yi sannan ta ce a shigo da shi. Da salama a bakin shi ya shigo. Umma ta amsa da mamakin a ina suka samo Balarabe. Gaishe ta ya cikin harshen Hausa, nan Umma ta saki jikinta ta amsa because haka kawai ta ji ya kwanta mata. "Bari na je gidan su wadda take son kashe min ‘ya," ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin. Cikin sauri ya matsa kusa da ita tare da dafa ta, a hankali take buɗe idonta da suka rine ta sauke su a kan shi. "Zulina. Sannu ko?" ya faɗa cikin kulawa. Duk da tana jin zafi amma haka ta sakar mai murmushin da ya kusan shiɗar da shi. "Zulina, yanzu ina ne yake miki ciwo?" Ya tambaye ta daidai ya ɗaura kanta a kan cinyar shi. Ƙirjinta ta nuna mishi, ba ɓata lokaci ya fara ƙoƙarin ɗage rigar don ya gani. Riƙe rigar ta yi gam alamun ba ta son ya gani. Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Zan duba ne na ga wani magani ya dace a saka miki." Abin da ya ce ya sa ta sakar mai rigar tare da rintse idanunta gam. Ganin shatin haƙori ya sa ran shi ƙara ɓaci, a fili ya ce, "Kashe min ke za ta yi ne daman?" Jin maganar shi ya sa ta buɗe idonta fes, ta sauke su cikin nashi. Wanda a lokacin ya yi ja. "Yana min zafi sosai," ta furta still idonta a kan shi. A hankali ya kai hannun shi kai yana shafa inda babu a cikin hankali har ya zo saman. Ƙarar da ta saki ne ya sa shi dawowa cikin hayyacin shi, a ran shi ya ce, "O ni Murad, me yake damuna ne haka?" A hankali ya rufe mata tare da sumbatar goshinta, wani murmushi ta saki. Ta sake sakar mai jin abin da ya mata sosai abin ya burge ta because tunda take ba a taɓa mata irin hakan ba. Ɗaga wayar shi ya kira wani a wayar shi tare da mai bayanin irin maganin da za a siyo. Sun jima a zaune babu mai magana, ita kuwa Zuli jinta akan cinya ya sa baccin da bata shirya yin sa ba ya ɗauke ta. Kallonta yake yi, wani santa na ƙara ratsa dukkan jikin shi wanda har mamakin kanshi yake yi. Sallamar Umma da Kuwa ne ya dawo da shi daga ɗan tunanin da ya faɗa. Amsawa ya cikin fara'a, da mamaki Umma ke kallon su. Shi kam ko a kwalar rigar shi sai ma gyara mata kwanciyar da yake yi. Ƙarar wayar shi ne ya kawar da hankalinta daga kansu inda ya ɗaga wayar ya yi magana da Turanci sannan ya katse.
Mayar da hankalin shi ya wajen Kuwa sannan ya ce, za ki ga wani fari a waje da leda, ledar za ki karɓo. Ya faɗa because baya son katsewar zulin shi jin daɗi. To, ta ce tare da ficewa. Karɓo ledar ta ta jiyo sannan ta miƙa mishi, karɓa ta yi. Karɓa ya tare da buɗewa ya fito da magunguna cikin ledar. Ga wannan, shafa mata shi za a yi in ta tashi, wannan kuma sha za ta yi. Ya faɗa wa Umma bayan ya gama fitowa daga cikin leda, ya gama fito da su daga cikin ledar. La ai da ba kai wannan hidimar ba, ta faɗa mishi. Wallahi ai ba hidima ba ne, wannan ai ba hidima ba ne. Ya faɗa cikin sinne kai tare da shafo kan Zuli. Maganganunsu ne ya farkar da ita, shi ya fara lura da ita, cikin sauri ya fara ƙoƙarin ɗago ta because ya ga tashi take niyyar yi. Na gode, shi ne abin da ta faɗa mai tare da yin murmushi. A hankali ya shafo fuskar ta sannan ya ce, me abin godiya kuma? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.